Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan hadisi ya karantar da mu ladubban bacci, duk da dai cewa malam mawallafin ya kawo iya matanin ne, amma abin da hadisin ya karantar da mu shine cewa fiyayyen halitta ya ce idan ɗayanku ya zo kwanciya, to sai ya kaɗe mayafinsa. Lokacin da ake ɗaura izari kuma, to sai ya kunce izarinsa ya kakkaɗe shi, don lokacin izar aka fi sanyawa, saboda yawanci suna tafiya da kafa, suna tafiya a cikin jeji, suna tafiya a cikin sahara. Wani lokaci kunama takan iya kama jikin mayafinka ma baka sani ba. Zamani ya canja a yanzu, tare da cewa kuma duk abin da sunna ta karantar, ko da zamani ya canja, idan an yi haka da ikon Allah ana iya samun lada. Ya ce sai ka kaɗa kayanka, ka kaɗe shi kamar sau uku, mayafinka da ke kan gado sai ka kaɗa gadon. Iya daga cikin ladabin bacci, ba a hawa kan gado a kwanta sai an kaɗa mayafin. In akwai mayafi ka ɗauke shi ƙasa ka kaɗe shi, gadon ka kakkaɗe shi, in akwai filo ka ɗaɗɗaga filo ka tabbatar babu wani abu a ƙarƙashinsa, saboda akwai halittun Allah da yawa, wata halittar na iya shiga ƙarƙashin gado ta kwanta baka sani ba, sai kana shirin bacci kuma ta iya cutar da kai. Shi yasa yana daga cikin ladabin bacci a kunna wuta, a kada ko ina, a tabbatar akwai aminci a wurin da ake, tukunna sai a kwanta. Mafhum?